Ta'ala. A ƙarƙashin doron nassin ayar Alƙur'ani da ta ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Babu abin da ya kama da Allah. Babu abin da ya kama da Allah. Wa huwa samiul basir, Allah shine wanda yake mai ji kuma mai gani. Ɗaya daga cikin sifofin Allah da sunayensa akwai as-sami'u. Allah yana ji, ba kurma ba ne. Al-basiru, Allah yana gani, ba makaho ba ne. A ƙarƙashin wannan tauhidi zaka tabbatar ma Allah dukkan wata sifa ta kamala. Duk wani abin da ka san a iliminka cewa tawaya ce, to ba za ka jingina ma Allah subhanahu wata'ala shi ba, a kusa ko a nesa. Haka nan duk wani suna ba za ka kira Allah da shi ba sai abin da ya kira kansa ko manzansa tsira da amincin Allah subhanahu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye waɗanda suke kyawawa. In kun tashi kiran Allah ku kira shi da wannan sunaye, kada ku hita daga da'irar. Yana daga cikin abin da ake ta fama da wasu masu wasu munanan aƙidu. Ko shekaran jiya na ji wani tsohon kilif wanda aka yi wata muƙabala tsakanin wani malami ya halin sunna da ake ta gwagwarmaya da shi a yanzu a Kano, wanda ake kira Malam Lawal Abubakar Turayum, da shi da wani tsohon ɗalibin Abdul Jabbar ɗan Tamore na hito gaba gadi, wani Malam Masa'udu Hotoro, ya mara su daga baya bijire ma shi Abdul Jabbar ɗin, dan yana daga cikin wanda ma aka zauna aka tutse Abdul Jabbar ɗin. Amma sun yi wannan muƙabalar ne shi da Malam Lawan Abubakar tun yana bayan shi Abdul Jabbar. Wani karatu ne yayi shi Abdul Jabbar ya jingina ma Allah wani suna wai Maimuna, Maimunatu, kuma wai da tsiya wai sai ya tabbatar da cewa wannan wai sunan Allah ne, tare da cewa Allah bai kira kanshi da suna Maimunatu ba, ko da kuwa ma'anar Maimunatu yana nufin mai albarka, to amma kuma sai ya zo da sifa ta mace. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha. Allah ya tsine ma wanda suke kafurai saboda mala'iku ma sun maida su mata, to bare kuma Allah ka jingina mai suna da ta'ut ta'anith. Allah bai kira kanshi da wannan suna na Maimunatu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kira Allah da wannan suna na Maimunatu ba, amma da tsiya an yayi boshi dole wai saboda suna ne mai kyau sai an kira Allah da shi. Saboda haka ke yi imani da Allah. Wani ɓangare na imani da Allah shine ka yadda baka yadda ka siffanta Allah da wata sifa ba sai abin da ya siffanta kanshi. Baka yadda ka kira Allah da wani suna ba sai da abin da ya kira kanshi da shi. Ayoyin Alkur'ani cike suke da siffofin Allah. Ayoyin Alkur'ani cike suke da sunayen Allah. Huwallahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada. Kun ga wannan duk sifa ce. Allah ya san gaibu, yana da ilimi. Wash shahada, da abin da yake ɓoye da abin da yake ɓoye. Huwar rahmanur rahim, shi mai rahama ne kuma mai jin kai ne. Kun ga wannan duk sunayen Allah ne. Huwallahu allazi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir. Duka waɗannan sunaye ne da ga sunan baro-baro a cikin Alkur'ani. To ka yadda ka kira Allah da kaɗai sunan da ya tabbata a cikin Alkur'ani. Kada ka je ka yayibo wani suna ka ce wai dan yana da kyau ka jingina ma Allah. Kalla, Allah ba zai karɓa ba. Kuma idan ka yi haka ka yi laifi, bal ma ka yi shirka. To wannan shine rukuni na farko daga cikin rukunnan imani na zuciya, al'amalul qalbiyya ko al'aqidatul imaniyya alqalbiyya ar-ruhiyya. Kai imani da Allah. Wa mala'ikatihi, kai imani da mala'ikun Allah. Su waye mala'ikun Allah? Mala'ikun Allah su ne wasu bayi daga cikin bayansa da ya halitta daga haske, tsarkakakku, ba sa saba ma Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Babu wanda ya san adadin mala'ikun da Allah ya aika, ya halitta. Kawai so ake kai imani, eh, akwai mala'iku, akwai hamalatul arshi, akwai malakul mauti, akwai khazinu jahannama, akwai Jibril, akwai Mikala, akwai Israfil da sauransu, wanda yake mai busa ƙaho. To kai imani akwai waɗannan mala'ikun waɗanda ba sa saba ma Allah. Wa kutubihi, kai imani da littattafan Allah, ka yadda ka sakankance da zuciya cewa Allah ya saukar da wasu littattafai waɗanda suke ɗauke da shari'o'i na Allah. Ga yanda Allah ta'ala yake son a yi bauta, ga yanda Allah ta'ala yake son abu kaza ya kasance a wajen ku ku bayinsa. Wannan littattafai Allah ya saukar da su ne zuwa ga manzanninsa. Cikin manya-manya akwai Attaura da Allah ta'ala ya saukar wa Annabi Musa alaihi salam, akwai Injila da Allah ta'ala ya saukar wa Annabi Isa alaihi salam, akwai Azzabur, ita ce Allah ta'ala ya saukar ma Annabi Dawud alaihi salam, akwai Alquran wanda Allah ta'ala ya saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkan waɗannan littattafai a matsayinka na musulmi kai imani Allah ya saukar da su, kuma shiriya ce a ciki. Ba za ka raba tsakanin ɗaya biyu ba a cikin Alƙur'ani ko Attaura, domin a cikin Attaura Allah ya yi maganar zuwan annabin da zai zo da Alƙur'ani. Alƙur'ani ya labarta mana, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum jami'an musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Wannan a cikin Injila ne Annabi Isa alayhi salam yake ga mutanansa, ku yi imani da ni, ku yi imani da abin da Allah ya aiko ni da shi, wanda yake gasgata abin da zai zo nan gaba, kuma zai yana maku bushara shi wannan littafin na Injila bi rasulin, da zuwan wani annabi ya'ti, wanda zai zo min ba'di, bayana. Kai ga ma sunan shi, ismuhu Ahmad, sunan shi Ahmad. Sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, dukkan manya-manyan malaman Yahudawa da suke da Nasara da suke wannan Ahlul kitabi sun yadda cewa lallai littafin da suka gada kaka da kakanni akwai bayani cikakke game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bal har siffarsa sun faɗa. Kaga su ne min babi aula lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana su yi imani, amma saboda sun sha kafirci, sun yi tatul da kuma hassada da ta yi katutu a cikin zuciyar, sai suka kafirce mashi. Saboda haka dole kai imani da littattafan da Allah ta'ala ya saukar cewa daga Allah suke. Wa rusulihi, kai imani da manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya aiko da manzanni daban-daban. Manzannin Allah suna daga cikin manya-manyan bayan Allah subhanahu wa ta'ala mafi daraja. Domin kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa lallai Allah ta'ala ya fifita mutum akan halittunsa baki ɗaya. A cikin mutane ya fifita annabawa, a cikin annabawa ya zaɓi wasu suka zama manzanni. Don akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Annabi shine wanda aka saukar ma wahayi, aka bashi wata shari'a, ko kuma aka saukar mai da wani sako daga Allah, amma ba a kallafa mashi je ya isar da ita zuwa ga wasu mutane ba, ya kira su ya isar da saƙon Allah. To sai Allah ya fifita manzanni daga cikin annabawa. Daga cikin manzannin ma sai Allah ya zaɓe wasu guda biyar waɗanda ake kira ulul azmi. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Su ne suwa? Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin ulul azmi guda biyar sai Allah ta'ala ya ware wasu mutum biyu sun fi sauran ukun daraja. Dama ya faɗa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin. To sai Allah ya fifita masoyan shi guda biyu, badadin sa guda biyu, khalilahu Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam sun fi sauran ukun daraja. A cikin biyun ma sai aka ware Annabi Muhammad ya zama ya fi kowa sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa daraja. Shi kadai ne Allah ta'ala ya ma alƙawarin zai bashi al-maqamul Mahmud, shi kadai. Kuma shi ne kadai Allah ya jarrada shi da cewa shi ne kadai zai yi ceto ranar alkiyama, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kai imani da wannan manzanni duka ba tare da ka bambanta tsakaninsu ba. Bai yiwuwa ka zo ka ce baka imani da Annabi Isa ba saboda mushrikai sun allantar da shi. Imaninka a matsayinka na musulmi ba zai cika ba sai ka yi imani da cewa wanda suka ce Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne, ƙarya suke yi. Manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Haka nan ba za ka yi ƙin yin imani ka kafirce ba Annabi Isa alaihi salam, ka ƙaryata manzancin shi ba, wai dan saboda ainihin Yahudawa sun ɗauke shi a matsayin annabin su su kaɗai kuma sun saba mashi. Wa rusulihi wal yawmil akhir, kayi imani da rana ta ƙarshe. Wace rana ce ta ƙarshe? Cewa ranar lahira, ranar da kowa zai haɗu, a tattara kowa da kowa bayan mutuwa, a tada kowa ala ru'usil khala'iq, a yi hisabi. Kowannen musu ya taru, za a tara da al'ummar farko da ta ƙarshe duka, kowa sai an tara shi, a tara kowa tsirara a mahshar, a yi hisabi. Wanda za a ba littafi da hannun dama a bashi shine wanda yake ya rabauta, zai samu aljanna da yarda Allah subhanahu wata'ala. Wanda aka ba littafinsa ta hannun hagu ya taɓe, baya da makoma face wuta, wal iyazu billah. Wannan hisabin ko wannan rana da za ta zo, ka yi imani za ta zo. Don da yawa wanda ba musulmi ba su yi imani da cewa wai za a tashi alkiyama ba. Su wasu ma abin da suka yi imani, su sun yi imani wai idan ka mutu a nan tsagero, ana iya tada ka a Saudi Arabia, a haiho ka a gidan Sudais, ko kuma in ka mutu a nan tsagero a tada ka a fadar Paparoma John Paul. Suna da wannan aƙidai, ba su yi imani za a tashi alkiyama ba. Wasu kuma imanin su ma in ka mutu shikenan. Da ma suka ji kishin kishin ana cewa wai akwai masu aƙida cewa in an mutu za a tashi, sai kawai sai su riƙa ƙona tokai, tokan ma sai a watsa ta cikin ceto a cikin teku, sai a ce to a tada mutum mu gani. Irin aƙidar Hinduism da sauran aƙidu na addinai na India, in mutum ya mutu a ƙone shi tokai sai a watsa ta cikin teku. Wai manuwarsu to a tada mutum mu gani. A idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Suna mamaki, kai yanzu sai ka zo mu da wannan magana da hankali bai doka. Yanzu mu idan muka mutu muka zama ƙashi, muka zama radadaggen ƙashi ya radaddage, kuma wai za a tada mu a matsayin wasu halittu daban. Sun manta can farkon yadda Allah ya yi su, da ɗigon maniyi aka yi su. Me yasa ba su yi mamakin wannan ba? Sai tadawa ita ce za ta wahala? To ka yi imani cewa akwai mutuwa, kuma in an mutu za a tashi, kuma za a yi hisabi, kuma wannan hisabin zai gudana ne a bisa adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Allah bai zalunci. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aiki daidai da ƙwayar zarra ranar alkiyama a wajen hisabi za a bashi. Wanda ya yi aiki daidai ƙwayar zarra na zunubi bai tuba ba, shi ma da sharaɗin bai tuba ba, zai gan shi a mizanin aikin shi. Allah baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Wa in taku hasanatun yudha'ifuha. Komin ƙanƙantar lada Allah ba ita kaɗai zai baka ba, sai ya ninka ma ita. Domin Allah baya ba da lada ɗaya ko biyu ko uku ko tara, Allah bai badawa. Minimum ladar da Allah ta'ala yake badawa ita ce guda 10. Alhasanatu bi ashri amsalha. Allah bai ba da lada ɗaya, amma zunubi guda ɗaya ake badawa. Waje za'u sayyi'atin sayyi'atan mithluha. Ita ma kuma ka ji adalci na Allah, in kai sayyi'a ka tuba, Allah zai yafe ma.
Can kuma da kayan aikin lada kana yi, za a rubuta ma. Amma saboda sakaci naka kai bil adama, a ce goma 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 goma, wannan ɗaya ɗaya ɗaya, har ɗaya ta rinjaye goma a skelin kar na ranar alkiyama. Inna hadha la'ajabul ujab. Saboda haka kai imani da rana ta ƙarshe. Sai rukuni na ƙarshe, wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Mutum ya imani da kaddara, cewa Allah shi ke kaddara komai, abun nan mai daɗi ne ko marar daɗi, alkhairi ne ko akasin alkhairi, ba tare da ka jingina faruwar wani abu zuwa ga wani ko wasu ba. Duk abin da zai samu, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, duk abin da zai same ka kyakkyawa daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika, duk abin da zai same ka.